Ina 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 Allahu Akbar. Ina mic ɗin? Ina kamsi so
Wannan handing over note tare da biro mai green wanda za ka ci gaba da amfani da shi da kuma stamp handing over note. Allah ya baka jagoranci.
Allahu Akbar. Shi ba shi ikon kwatanta adalci ga jama'arsa. Allah shi mashi jagora. Ga mai girma Kantoma nan, shi ma na sa hannu ga wani takarda ta hannu over, wanda yau ya nuna cewa mai girma Kantoma zai ci gaba da aiki na ƙarfin ta Gusau. To Allah shi bai, Allah shi taimako. So yanzu abu na gaba shine
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma Sakataren Gusau Local Government, mai girma abokin aiki wanda ya haɗu over yanzu, DPM na wannan ma'aikata mai albarka, kansiloli na, jami'an tsaro da daraktoci na, mutanen da suka rako ni, ɗan jarida maza da mata, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, mai Gusau.
Yau wata rana ce mai muhimmanci gare ni, wata rana ce ta tarihi, wata rana ce wadda ba za ta mancewa ba. Wannan rana ita ce ranar da na anshi ragamar jagorancin Gusau Local Government. Ina roƙon Allah, yadda muka shigo da murna an rako ni, Allah ya sa mu ƙare lahiya.
Amin. Amin. Har malamai, malamai.
Abu na biyu, Ina godiya ga daraktocin wannan ma'aikata mai albarka da sun riƙe wannan ma'aikata da Allah ya kawo. Ina godiya, Allah ya saka alheri. Abu na uku, ina son in gaya ma abokan aiki na, mun zo da niyyar aiki na kare martabar mai girma gwamna da mutanen jihar Zamfara. Rescue ɗin da muka kira za mu yi rescue, to ina son ku sani rescue mun ka zo ba wasa muka zo ba. Aiki ya kawo mu, ba mu zo mu koma gida mu yi zanne ba. Za mu zo mu zanna local government, ko da yaushe muna tare da ku. Mun zo mun ga halin da local government take ciki. Yau kujerar da ciyaman zai zanna nan a nan Gusau Local Government headquarter ta garin Gusau, ciyaman ba ya da kujera balle ofis. Ina son in tabbatar muku da insha Allah, da ikon Allah, ba yi na ba ne, yin Allah ne, za mu yi ƙoƙari daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, za mu yi ƙoƙari mu haɗa ofisoshin da za mu zanna, saboda aiki za mu yi, kuma kowane darakta ya tabbatar da zai zo aiki. An ce muna da ma'aikata kusan 2,700 da wani abu. Fine. Amma abin mamaki, Za ka shigo local government, ba za ka iya haɗa ma'aikaci 50 ba. To ina kira gare ku da ku sani, ni da Allah ya ba nauyin shugabancin wannan Gusau Local Government, zan zanna a ofis. Idan ka san ba ka iya zama ofis, ba ka iya aiki, to Allah kada ka wahalar da kanka, kada ka wahalar da mu. Ce mana ba ka iyawa, akwai mutane na nan zanne jirgin ba aiki, amma ba shi ba. Misali yadda muna biyan mutum 2,600 da wani abu ba, ko ba a zuwa aiki. Is abin kunya yau a ce ka shigo Gusau Local Government, a ce muna da ma'aikaci 2,000 da wani abu, amma ga ciyawa nan ko'ina inda za ka shigo, to duk ina ma'aikata suke? To ina albashin da aka yi? An ji kuma da gwamnati ka aiki, an ji aiki gwamnati ko wannan aiki ba ta kare ba. To tsaftace muhalli ba, mace zai ne kawai a nan wurin. To saboda haka ina kira gare mu daraktoci, ku ba da haɗin kai. Wallahi ban zo in cutar da kowane darakta, sai dai in mutum ko darakta ko wani, sai dai in shi ya cutar da kai ne ya ji ba zai so aiki ba. Amma da ni da kansiloli na, ina so in tabbatar muku da wallahi tallahi aikin da zai ba wasa ba.
Gaskiya ne.
Ina so in ƙara tabbatar muku, idan mutum ya san ba zai yi aiki da mu ba, hanya sauƙi gare ta, ya je ya transfer ko kuma ya sha magani lahiya ya da jahi. Amma ba za mu bari mu ba mutanen Gusau kunya ba. Gusau babban birnin jiha ne, headquarters. Ba za mu bari mai girma gwamna ya ji kunya ba, saboda ya ga cewa muna iyawa, to za mu nuna muku muna iyawa. To ina kira gare ku a ƙarshen ƙarshe da Allah ba annabi, ku yi ƙoƙari ku ba da haɗin kai. Duk abin da kuka sani na gaskiya a gaya mishi. Idan mutum bai gaya min gaskiya ba, na bincika na gano ga gaskiyar lamari, to mutum kada ya kuka da ni, ya kuka da kai. Abin da ke so, Allah ya gaya min gaskiya. Nan da yadda isko kuma da iko Allah ina fata in kowa da wuri. To don Allah, don annabi, a ba da haɗin kai. Sannan akwai tsare-tsaren da muka yi da su, wanda sai na zama da daraktoci, insha Allah za ku ji su gaba. Daga ƙarshe ina godiya wurin da suka fito sun ka nuna mana ƙauna. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Ubangiji Allah ya sa kada a ba ku kunya. Kada Allah ya kawo ranar da ku ce ku da cikin zuciya. Ina godiya, ina godiya. Allah ya saka alheri.
YCT ake.